Wannan labarin, wannan da kuke kallo ita ce Haulatu, wacce 'yan bindiga suka yi awon gaba da ita da ita da waɗannan jariran na hannunta bayan ta haife su da kwanaki kalilan da ba su kai ko kwanaki 40 ba. Kamar yadda idan ku yake gane muku, Haulatu kenan wacce take da zaman aure a jihar Katsina a ƙaramar hukumar Kurfi, yankin sabuwar unguwar Nasarawa da ke ƙaramar hukumar Kurfin, wanda 'yan bindiga a cikin wannan makon da muka yi ban kwana da shi suka yi darar mikiya har cikin gidanta tare da yin awon gaba da ita ko hijabi babu a jikinta da waɗannan jarirai guda biyu da kuma wannan ɗan ƙaramin yaro da ke kusa da ita wanda shi ma ɗanta ne, jimillar su su huɗu kenan. Kamar yadda yayarta wacce suke ciki ɗaya uwa ɗaya uba ɗaya ta tabbatar mana da faruwa al'amarin a jiya Talata, wato 20 ga watan nan na Agustan shekarar 2024. Wanda ta bayyana cewa 'yan bindigar sun dira a wannan yanki ne tare da yin harbe-harbe, kuma suka harbi wasu daga cikin al'umma, inda suka shiga har cikin gida suka fito da ita da waɗannan jarirai da kuma ɗanta guda ɗaya, suka haɗa da wasu mutanen suka yi awon gaba da su. Ta ƙara da bayyana cewar kuma ita kaɗai ce mace sai jaririyarta guda ɗaya cikin 'yan biyun nan wacce ita ma mace ce, wanda duka suka yi gaba da su. Kazalika ta ƙara da bayyana cewar kwanaki ba a kai ko 40 ba da yin wannan haihuwa, wanda ma CS aka yi wa mai jegon, ma'ana dai tiyata aka yi mata aka cire jaririn da ke cikin nata. Wanda wannan yake daɗa nuni da irin mummunar barazanar da ita mai jegon take ciki har ma jariran. Duba da cewar tiyata aka yi aka ciro ta aka kuma yi ɗinki a wannan waje. Sai dai har kawo wannan lokaci kwanaki ɗaiɗai har kwana 5 babu ɗuriyar ta, babu kiran waya. Har kawo yanzu 'yan bindigar ba su ce komai ba, ba su kuma kira waya ba kan wannan al'amari. Inda 'yan uwa da abokan arziki aka shiga jimami tare da fargaba kan wannan al'amari, musamman ma akan ta ita da take mai jego da kuma halin da take ciki. Inda yanzu haka aka bazama neman addu'a tare da fatan Allah ya kuɓutar da su, tare da roƙon cewar 'yan uwa al'ummar musulmai su taimaka da addu'ar Allah ya kuɓutar da su cikin aminci ba tare da cutarwa ba. Jihar Katsina dai na ɗaya daga cikin jerin jihohin arewacin Najeriya da suke fama da ƙalubalen matsalar tsaro, wanda har kawo wannan lokaci ake ci gaba da dira cikin gidajen al'umma da kuma yin awon gaba da su tare da bindigu da sauran makamai, wanda kuma ya gardama in ta kai ga rasa rai harbe shi. Sai dai lalle matuƙa al'umma ana matuƙar buƙatar addu'ar ku a daidai wannan gaɓar, musamman ma kan wannan mai jego da iyalanta da aka yi awon gaba da ita, domin Allah ya kuɓutar da su baki ɗaya, har ma da sauran waɗanda aka yi awon gaban da su da sauran wanda suke hannun waɗancan mutane. Kazalika ko mai gwamnatin jihar Katsina ƙarƙashin gwamna Dikko Raɗɗa za ta ɗauka akan wannan mataki? Wannan lokaci ne kawai zai nuna. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.